Darhi haba ai wutar fushi sai ta ruru a zuciyar shi, ran shi ya ɓaci. Fa hamarra wajahu, fuskarsa ta yi jawur. Wantafakhat audajuhu, jijiyoyinsa suka bayyana. Idan mutum ran shi ya ɓaci za ka jijiyar goshi, jijiyar wuya. Ran Kisra ya ɓaci, ya shiga wani irin mummunan fushi. Li'anna rasula alaihi salatu wassalam ba da bi nafsihi. Laifin shine annabi ya fara kiran sunansa kafin sunan Kisra. Ya ce min Muhammadin Rasulillah, bai ce ila Kisra ba, ana ganewa? Sai ce min Muhammadin. To farawa da sunansa ransa ya ɓaci. Fajazaba risalata min yadi katibihi, ya fincike wannan wasiƙa daga hannun wannan mai karatu, ya ainihin ƙwace. Wa ja'ala yumazziquha, ya ci gaba da yayyagawa yana kakkaitawa, duna an ya alama ma fiha, ba tare da ya san abin da ana ganewa. Yawa, yanzu me na fushi a nan? Me abin fushi a nan? Ya saba ana mai wasiƙa ya ji sunan shi ne farko, to yau ya ɗan ji bambanci, sai ya haƙura ya saurara ko a gama. Ran shi ya ɓaci, ya kama wasiƙan nan yana yaga waje da shi. Aka kama shi aka yi waje da shi. Ya zo da magana da ta ɓata wa sarki rai, a yi waje da shi. Fakaraja Abdullahi ibn Huzafata min majalisi Kisra. Abdullahi dan Huzafa ya fita daga majalisin Kisra, wa huwa la yadri ma yaf'alu Allahu lahu, bai san abin da Allah zai da shi ba. Eh, ayi qutalu, kashe shi za a yi, am yutraku hurran dalikan, ko dai za a ƙyale shi ya koma gida lafiya. Ana ganewa? Ko dai za a ƙyale shi ya koma gida lami lafiya. Lakinnahu ma labisa an qala, ba a daɗe ba ya buɗe baki ya ce wallahi ma ubali ala ɓaci, in ka samu inda za ka sulale kai me ka sulale. Amma ta riga ta me, yanzu wannan da zai ga annabi kusa da shi a zai iya kai mashi bugu ko ba haka ba? Takadda ma kamar ya cinye ta yana yayyagawa, innan mutane suka damƙe shi ba ya shiga uku ba. To fa haka aka yi. Wasiƙar annabi ce aka yi wa haka. Falamma qadima Abdullahi ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, yanzu ga Abdullahi ya dawo wajen manzon Allah. Bayan ya zo wajen annabi sai yake ba annabi labari. Ana ganewa? Akhbarahu bima kana min amri Kisra, ya laburta masa labarin Kisra wa tamziqihi alkitab, da yanda ya kekketa littafinsa ya yayyaga. Fama zada alaihi salatu wa salamu an kala, annabi bai ƙara wata magana ba illa kawai ya ce mazzaqallahu mulkahu. Annabi ya ce Allah ya kekketa mulkinsa, Allah ya yayyaga mulkinsa. Yadda ya wulaƙanta wasiƙar annabi ya kekketa ta, annabi ya ce mazzaqallahu mulkahu. Wallahi duk wanda annabi ya masa wannan addu'a an kawo ƙarshen shi, sai dai a jira lokaci. Amma ya gama yawo, tunda ai wulakanci yayi wa annabi. Ko idan mutum ya aiko maka da wasiƙa, ai ka bari ka ji har ƙarshe. Kuma ɗan aike ya ɗan aike ne, sai ka rubuta abin da kake so, kai ma ka rubuta ka aika. Amma ya kama ya kekketa ya yaga, nan take annabi ya mai addu'a ya ce mazzaqallahu mulkahu, Allah ya kekketa mulkinsa. To yanzu Kisra shikenan ya kyala annabi haka? A'a. Wa amma Kisra faqad kataba ila Bazana. Nan take Kisra ya rubuta wasiƙa zuwa ga Bazana na'ibihi alal Yaman, ɗaya daga cikin mataimakansa a Yaman. Yana da wani babba a Yaman, ƙasar Larabawa ce. To in yana da wata magana da Larabawa sai ya magana da wannan na Yaman ɗin, shi kuma sai ya aike zuwa ga shugabannin Larabawa, sai a yi abin da ake so. Umarni ya zo daga me? Sama. Ya rubuta wa Bazana, ani ba'ath ila hadha ar-rajul alladhi dhahara fil Hijazi rajulaini jaladaini. Ina baka umarni ka aika ma wannan mutum da ya bayyana a jazirar Larabawa a Hijaz, yankin Makka da Madina, wani mutum ya bayyana, ina baka umarni ka aika mai rajulaini jaladaini, ka aika mai mutane biyu kacal, maza guda biyu masu ƙarfi, min indika, daga wurinka. Bi ma'ana ma aikin ba da kanshi zai yi ba, sai dai ya sa na ƙasa da shi yayi mai ayi.
Wa murhuma, ka umarce su, an ya atiyani bihi, ka ce su je su ɗauko min mutumin nan. Wai a ɗauko annabi. La ilaha illallah. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wato arne arne ne malam. Wato iyayenmu da suke cewa arne akwai fa hikima. A to a yanzu in ba rashin hankali ba, mutumin da ya taso da ɗan aike ya aiko maka wasiƙa, ai ka san babba ne a inda yake. Amma wai a aika mutum biyu masu ƙarfi, rajulaini jaladaini, mutane biyu masu ƙarfi, wa murhuma, ka umarce su an yi atiyani bihi, su ɗauko kai. La ilaha illallah. Wai duna ibda, wasiƙan na isowa ku tashi ku tafi. Kai wanda irin umarni. Wa talaba ila rajulaini an yaqifa ala khabarin nabi alaihi salatu wasalam. Ya umarci mutane biyun nan ba kadai su ɗauko annabi ba, a'a, labarin annabin ma su ɗan lallabo su sassamo labari, wai waye shi ma? Dan yanzu abin da ya ba baza na mamaki, yadda annabi ya tsallake shi har ya aika wasiƙa can sama, baza na yayi mamaki. To kuma sai ga umarni daga sama, umarni mai zafi, a je a zo da annabi, a je a zo da shi. Don haka a nemo labarinsa, wa an yastaksiya amrahu, su yi bincike, al-istiksa, bincike akan lamarin annabi, wa an ya'tiyahu bima yaqifani alaihi min ma'lumat, su zo masa da abin da suka samu na duk wani information, su yi investigation, su zo da information, duk abin da suka samu na bayanai, wane ne shi, dan wane ne, wace kabila yake, yaushe aka haife shi, duk bayanansa a tattaro a kawo headquarter. To kaji jama'a, na ganewa? Ai kaga kaka tsara kaka akwai kai. Wato yanzu da za a ga maciji a nan, mu muna guduwa, yaro yana wasa da shi. Me yasa za mu gudu? Mun san haɗari shi. Me yasa yaro zai je ya ɗauka? Bai san me ko ba haka ba? Yaro in ba kunama ta ɗana mushi ba, ɗauka zai abun wasa ne. Amma idan ya taɓa ta ɗanɗana mashi, yanzu ya nemi ɗakin uwar shi ko? To abin da wa'annan arnan za su kenan. Ana ganewa? Wato ka duba fa, duk duniya Allah bai taɓa yin wani ɗa mai gatan manzon Allah. Wai kana zauna a wata kujera ka ce a je a ɗauko annabi. Ai duk wanda ka ji wannan ka ce kai, ban san waye ba, ba irin haka ya kamata. Dama da mutuntawa ne ka aika mai da wasiƙa cewa kana gayyata shi wani biki naka ko wani abu, in ya zo sai ku haɗu ku tattauna, ko ba haka ba? Dama ce a je a zo da shi, kuma a aika mutum biyu masu ƙarfi kenan, dambe za a yi duk su samo labari. Kharaja rajulani yukhidhani sayra, mutane biyu nan suka tafi suna cin tafiya, su yi sama su yi ƙasa, tudu da kwari, hatta balaga ta'ifa, sai da suka zo ta'ifa. Ai mun san ta'ifa ko? Garin da aka jefi manzon Allah. Ta'if yana nan kusa da ina? Kusa da Makka yake. Gari ne kusa da Makka, 'yan kilomita ne kaɗan kusa da Makka. Fa wajada rijalan tujjaran min Quraish, sai suka fara haɗuwa da maƙiyan annabi. Kun ji maƙiyan annabi, in ba ku san su ba, su ne kafirai. In ka ji an ce maƙiyin annabi, to kafiri kenan, ko ba haka ba? Waɗannan su ne suke yaƙan annabi, annabi yana yaƙar su. Don haka me ya faru? Nan take suka fara haɗuwa da waɗannan Qurayshawa. Fasa'alahum an Muhammadin alaihi salatu wasalam, suka tambaye su, kun san wani mutum da ake kira Muhammadu? Faƙalu, suka ce huwa fi Yathriba, mun san shi, amma yanzu ya hijira ya ban nan ya koma Yathriba, nan gaban ku akwai tafiya kilomita kamar 450. Eh, an gane? Huwa fi Yathriba, yana can Yathriba, lokacin sunan Madina kenan. Tsakanin Makka da Madina ai malam sai ka gaji, musamman direbobin su ba sa sauri. An ba su umarni su tafi a hankali, wai a tafi da mahajjaci a hankali. Sai direba ya riƙa tafiya mai keke ma na iya zuwa shille shi. Kuma duk ihun da za ku mai ya dai ta hajji shi dai zai kara ba. Sai dai kawai da ke da kuɗin sa na gana shiga ƙaramin mota, irin ka shiga ƙaramin mota ka ɗauki shata, shi ko wannan ta filfilawa da kai. Amma in dai wannan bas ɗin ce babba, kuma yadda aka ba shi doka wuri biyun nan zai tsaya, kamar kilomita 100 za a tsaya a yi wanka, a yi sallah. Wuri ne da aka yi, mutanen nan suna da kirki malam. Gwamnati kamar kilomita 100 gwamnati ta gina wurin da za a tsaya kai wanka, in bacci direba yake ji ya yi bacci ya ɗan gyagije.
In abinci zaka ci akwai shi, ga wurin wanka, ga wurin alwala, ga wurin sallah, ga wurin hutawa, abubuwa da yawa. Idan ka ji mutum yana zagin gwamnatin Saudiya, bai san su bane. In ka je za ka gane cewa wa'yancan 'yan aljanna ne, naka ne dai abin zagi, su ma ka zage su. Ko ba haka ba? Duk abin da kake nema gwamnatin Saudiya ta yi. Idan za a yi titi, maimakon a tsaye da ku a kashe titin a fara gina titi, a'a, sai an yi temporary, an ba da alternative, ga inda za ku riƙa bi, kuma kwalta lafiya lau za a yi, amma temporary ce, ku riƙa bi kafin a gyara wannan. Malam, mutanen abin da suke wa addini, malam, da al'umma, malam, ko da kana jin zafin su, in ka ga abin da suke zaka sai sa can ba su zagin shugabanni. Ba matsalar ruwa, ba matsalar wuta, ba matsalar asibiti, babu abin da zai tada maka hankali. Gari ya waye kawai ka fito da ɗanka bakin hanya, bus za ta ɗauke shi ta gwamnati ta kai shi makaranta. Can kuma makarantar da AC da hutu, in an gama sake ɗauko shi a dawo da shi. An baka ƙofar da zaka zagi shugaba? Amma mu ka je asibiti emergency, an ce ba dakta. Emergency fa mutuwa za yi, amana ba dakta. Mu ba mu haka ake ba? Wallahi malam, mutanen nan hadamat da suke wa addini. Daga nan zuwa nan an aje injiniya mai kula da wuta, shi iyakacin shi daga bangon nan zuwa bangon nan, duk gulob da ya tsaya ya gyara, wutar da ta ɓaci ya gyara, kuma zai aiki awa 6, awa 8. Ɗan sanda aikin awa 8 yake yi. Ɗan sanda zai fito aiki, in yi awa 8 sai ya sa jallabe shi koma gida, ya tashi aiki. Sai gobe sai wani ya zauna, kuma zai shiga cikin mota ne ya kunna AC yana jiran wani abu da ya faru a matsayin shi na ɗan sanda. Malam, mu ko ɗan sanda da ka gan shi a firgice, a yamutse, a cikin wani irin tashin hankali. Abin ba ɗaya ba ne. Eh, ba ɗaya ba ne. Amma an zo nan garin waye sai ka ji mutum ya zo yana zagin shugabannin Saudiya. Kuma hada waɗanda aka taimaka fa, babu wanda zai bar Najeriya tafi Saudiya ya dawo face taimakon mutanen nan ya shafe shi. Sai sun taimake ka imma bi tariqatin wa imma bi ukhra. Ya kamata a ce mutum ya zama mai godiya. Wallahi abin da mutanen nan suke, malam, ban ma san ni wani gefe zan yi maganar su ba. Ban san wani gefe zan yi maganar su ba. Sai dai ka roki Allah ya saka musu da alkhairi. A ce masallaci na Makka da Madina suna da wutar lantarki reserve wanda ba a aiki da ita, ajewa aka yi 10,000 megawatt. Mu Najeriya gaba ɗaya ba 10,000 megawatt. Amma su masallatan kawai kada a yi rashin wuta. Mutum ya shiga bayi ya kace-kace da bayi, ya fita ga mai wankewa nan ya wanke, ba zai ce ma dan me kai kace-kace da shi ba. Ka dai fita kawai ka bashi wuri ya wanke. Wani ya zo ya musu bayan gida a daidai harami, irin kaman gudawa haka, ya ƙwace masa. Nan take su zo su sa igiyan nan su tara wurin, riƙa zagayewa. Nan take a zo a sa wani ruwa a watsa, mota ta bi ta kai a wanke, wannan ya bi a sa turare a gyara, a dawo da gurin ya bushe yanzu, kuma a ci gaba da amfani da shi. In Zamzam zaka sha, gaya nan masallaci lafiya lauga, masu 24 hours masu shara da gyara. Wato in ka Saudiya, malam, ba wasa bane, amma wane ne sun biye wa Turawa sun lalace. Sharrin su kawai kake gani, saboda kai ba abin da kake gani sai sharri. Ko ba haka ba? Sun biye wa Turawa sun lalace, sun yi kaza, a kai ne ka lalace, amma su ba su lalace yadda kake zato ba. Don duk mutumin da ya mutunta addini ai bai lalace ba ko? Allah ka gyara zuciyarmu. Matasa, ku yi taka tsantsan da propaganda. Da fatan Allah ya baka iko ka je Saudiyan nan umara ko hajji, idan ka ya gane maka abin da gwamnatin nan take wa addini. Abinda muka lissafa, sun kashe dala biliyan 600 suke kashewa a shekara. Dala biliyan 600 ko da 70 ne a wajen maintenance na masallatan nan guda biyu. Dala biliyan 600. Kuma da kaje za ga lalle kuɗin zai tafi a gurin, saboda hidimar da ake yi, musamman ma tausi'ar da ake yanzu, abin da ake kashe wa'annan masallatai. Ka fada can karkashi ka ganin parking space ne iya gani idan ka. Fi sabilillahi akai shimfiɗa. Kai malam, ban san ma me za a faɗa. Wa mutum yana nan Najeriya yana kunduma musu zagi, shi ko masallacin unguwarsu ma bai share. Ko ba gawa. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga yana an zo an iso wurin ko suka ce wai annabi yana Yathriba.
Annabi yana ina? Yana Yathriba. Wato in Allah ya jarabe ka, aka zo tambaya halinka ko neman aure kake yi, aka fada wajen makiyinka. Misali kana neman aure, da aka zo binciken ka sai aka fada hannun makiya, ce a a a a wannan to Allah dai mai shirya bawa, kila nan gaba ko haka ba, kila nan gaba Allah ya shirya shi. A to yanzu kenan ba shirye ba ne. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama an faɗo hannun maƙiyansa Qurayshawa, ana tambayar su ina annabi yake. Idan kaga ana neman mutum da sharri, kar ka ce ka san da yake. Yanzu za ga 'yan sanda da makami sun zo neman wani, kawai sai ka ce baka sani ba, sai ba ruwanka, amma ba ka riƙa jin daɗi ba. Eh, gidan suna nan da kayi kwana hannun dama. Alkhairi ake saurin nuna mutum, ba a sharri ba. An lura? Alkhairi ake nuna mutum, ba a nuna sha sharri. Yanzu duk wanda ka ɗebo 'yan sanda ku zo mu je kai ku gidan, ai bai mantawa da kai har filin alkiyama. Ba gaba yana kai mai sallama ya leko ya ganka tare da 'yan sanda, kai ka kawo su. To da haka suka ce annabi yana Yasrifa, wato Yasriba. Summa madad tujaru ila Makka tafarihi na mustabshirina. Waɗannan 'yan kasuwa suka ruga Makka da gudu suna bushara, wa ja'alu ko yuhanni'una Quraishan, suna wa Qurayshawa barka, wa yaquluna, suna cewa qurru ainan, qurru ainan, ku kwantar da hankali, hankalinku ya kwanta, eh, ku kwantar da hankalinku, fa inna Kisra qad tasadda li Muhammadin. Yanzu Kisra ya tasa Muhammadu a gaba. Abin da yasa yadda suka rubuta ko yadda aka faɗa nake kawo, ana ganewa. Fa inna Kisra qad tasadda li Muhammadin, yanzu Kisra ya tasa Muhammadu a gaba. Ba dai kuna yaƙi da shi ba, to yanzu an samu wanda zai murƙushe shi, a faɗa su kenan ko? Ba su san waye manzon Allah ba. Wa kafakum sharrahu. Kai, wannan magana ba ta fassarwa da daɗi. Bi ma'ana dai kawai zai muku dai kamar kace zai muku maganin sa. Ya dan ƙarancin kun dai gane magana? Eh, ba na so in fassara wannan magana, ba daɗi a baka, amma na san za ku fahimta ai. Yawwa. Amma rajulani fayamma ma wajahihima shatar al-Madina. Waɗannan ƙatta guda biyu da suka yi Makka, babban birnin abin nan Hijazu kenan ko, sai suka karkata suka yi Madina, saboda umarni aka ba su ba hutu, suka yi Madina. Hatta idza balagaha, iso wasu Madina ke da wuya, hatta laqiya annabi alaihi salatu wasalam. Ganin annabi baya da wuya, suna zuwa suka gamu da annabi. Wa dafa ilaihi risalata Bazana, suka miƙa musu, wato suka miƙa wa manzon Allah risala abin nan wasiƙar Bazana. Wa qala lahu, suka ce masa, wa qala lahu, ba wa qala ba, na zubi ne ko, wa qala lahu, ina ɗaliban Arabiya, ba wa qala ba, wa qala lahu, inna malikal muluki. Wannan sabo ne, amma haka suka rubuta, sarkin sarakuna Kisra kataba ila malikina, ya rubuto zuwa ga sarkinmu. Kuna jin magana? Sarki Kisra, sarkin sarakuna, ya rubuto wasiƙa zuwa ga sarkinmu, ba zana kenan. An yaba afa ilaika man ya'ti bika, man ya'ti bika, man ya'tihi bika, cewa a aiko wanda zai ɗauko ka, wanda zai kawo ka. Wa qad atainaka litantalika ma'ana ilaihi, yanzu gashi mun zo, mu ne masu ɗauko ka din, mun zo ne don ka tafi tare da mu. Fa in ajabtana, idan baka yi mana gardama ba, tsohon karatun yan sanda, eh, zo mu je tambayar ka kawai sai kuma gaba yan sanda, idan ɗan sanda ya zo kama ka zai ce a kar ka damu, kawai tambayoyi za a yi maka. Idan ka je kusa da gurin sai taska ma mari, ya abin nan ka haida ƙyan na kawo shi, kun ga hako kowa yake da ni, har dambe yake da ni. Alhali a nan ya lallaɓe ka, ya ce ka zo ku je, tambaya kawai za a yi maka. Menene kuke cewa unprofessional ne gobe? Allah ya sauwaƙe. Don haka fa in ajabtana ko, idan ka amsa mana, kallamna Kisra, za mu yi magana da Kisra bi ma yanfa'uka, da abin da zai dan taimake ka ya amfane ka. Kaga nan ƙarya suka yi, dan ba su da hanyar ganin Kisra, ko ba haka ba? Yawwa, yanzu misali masu gadin gidan gwamna su za su je su ga shugaban ƙasa, ai sai dai gwamna. Kamar masu gadin gidan gwamna suna da hanya? Ba su da wata hanya, ƙarya suke mashi. Wayannan suna so su yi wa annabi wayo. Annabi fa Amma wai wayo za su mai. Idan kai a hankali, kai mana biyayya, ka bi mu, to za mu yi wa Kisra magana bima yanfa'uka, za mu dan shiga tsakani, za mu yi magana da za ta dan amfane ka, wa yakuffa azahu anka, sannan kuma cutarwar da zai maka ma za a samu sauƙi. Za mu shiga tsakiya. Wa in abaita, in kage, fa huwa man qad alimta satawatahu, ai ka dai san ƙarfin sa, ka san ƙarfin Kisra, wa batashahu, ka san kamun sa, wa qudratuhu ala ihlakika wa ihlaki qaumika. Ka san Kisra na da ikon ya gama da kai, ya gama da kabilarka, ya gama da mutanenka gaba ɗaya. To yanzu sai ka zaba, za ka tafi a hankali ko kuwa sai ya zo? Kai, waɗannan mutane, ai ya kamata mutanen su yi hankali. Sai dai shi arne ɗabi'atan bai da hankali. Amma in ba haka ba, malam, kwarjinin manzon Allah, ka je ka tambayi waɗanda suka san annabi ta hanyar karatu da sura. Duk wanda ya kalli annabi sai annabi ya masa kwarjini. Kana kallon annabi, hasken idanunsa, da yadda yanayin halittar annabi take, da yadda Allah ya wa annabi kwarjini, idan ba mara hankali ba, ba mai zuwa yana faɗawa annabi irin wannan magana. Don haka za mu taimake ka, wai annabi za su taimaka. Ana san annabi ba. To dai sun gama maganganunsu, wai za a halaka annabi da shi da mutanensa. Fatabassama rasulu alaihi salatu wasalam. Wannan shine ƙarshen dariyar manzon Allah. In annabi zai baya dariya kyali kyali kyali, a annabi sai ya murmushi. Wa qala lahuma, annabi ya ce irji'a ila rihalikum al-yawma wa atiyani gadan. Tunda kun sha tafiya yau, ai kun gaji, ku je masauki, gobe ku zo mu. Shi wanda bai da hankali bin sa ake a hankali dan a dawo da shi cikin hankalinsa. Annabi ya ce ku je masauki, gobe da safe ku zo, ku huta tukun, dan kun riga kun shawo hanya. Gashi kun yi wakka, an ce ba can ba ne, kun yi nan, ai an yi nisa, ku koma gida, gobe ku zo, ku je masauki. Falamma gadawa ala nabi salawatullahi wa salamuhu alaihi fil yawm tali, a lokacin da suka wayi gari, wato rana ta gaba, gobe kenan ko, suka dawo wajen annabi. Bari ka ji, qala lahu, sai suka ce masa hal a'adatta nafsaka lil mudi ma'ana ila liqa'i Kisra? Ka shirya kanka dan ka bi mu aje a ga Kisra? Wato dai har yanzu ba su yi hankali ba. An lura yanzu wannan ya kamata, ai ya kamata a yi sallama, a gaisa, a bi a hankali. Shin ka shirya kanka lil mudi ma'ana dan ka bi mu, ka tafi tare da mu a je ganin Kisra? Ka shirya? Tambaya suka yi wa annabi. Faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu lan talqiya Kisra ba'da al-yawm, daga yau kuma ba za ku ƙara ganin Kisra ba. Falaqad qatalahu Allah, Allah ya kashe shi. Kisran da ya aiko ku, Allah ya gama da shi, ya mutu, Kisra ya mutu. Lokacin ba waya, a lokacin ba rediyo, babu wani means of communication na zamani, sai dai wasiƙa, ai wata da watanni, ai wata 3 ana tafiya, ai wata 2 ana tafiya, a yanki daji, a yanki sahara. Idan yanzu ne za a ce an bugo waya ko an yi signal ko. Sun yi mamaki, wanda yake cikin sahara yana Madina, amma yana ba su labari cewa ba za ku ƙara ganin Kisra ba domin Kisra ya mutu. Ya aka ya mutu? Haisu sallata alaihi ibnahu Shirawaihi. Allah ya ɗora ɗansa a kansa, ɗansa Shirawaihi, fi lailati kaza, a ranar daren kaza min shahari kaza, ranan kaza ga watan kaza, Allah ya ɗora ɗansa a kansa ya kashe shi. Ɗansa ya masa juyin mulki. Ana ganewa? Juyin mulki abu ne wanda ba za a daina yi ba. A san juyin mulki, wani ya kashe shugaba ya ɗane ɗansa fa na cikinsa, wato don Allah ya wulaƙanta shi. To ai annabi ya taɓa, kuna ganewa? Shi kuma Allah ya kira kansa wallahu azizun zuntiqam. Tunda ya taɓa annabi, wace addu'a annabi ya mai? Mazzaka Allahu mulkahu, Allah ya kekkaita mulkinsa, Allah ya yayyaga mulkinsa. Haka annabi ya masa addu'a. Addu'a ta kama ko bata kama ba? Ya kamata kuma ku ɗau hannu. Da wani ya kira ka a zo a je zanga-zanga, gara ku shigo masallaci ku yi nafila raka'a biyu, ku ce ya Allah, wanda ya zalunce mu Allah ka kauda mana shi. Ya fi maku alheri, domin kuna da dalili.
Amma zanga-zanga daga arna ko koyo. Ana ganewa ai. Ba halinmu ba ne, ba aikinmu ba ne. Sannan ka'ida ce ta malaman usulu cewa duk wani aikin da zai kai zuwa ga barnar da tafi wadda ake ciki, to a bar tsohuwar barna a tafi a kanta. Wannan ka'ida ce. Idan mafsada biyu suka haɗu sai a ƙaddamar da ƙarama, kamar yadda idan manfa'a biyu suka haɗu sai a ƙaddamar da babba. Ya kamata mutane su riƙa yin abu da ilimi. Irin wannan zanga-zanga ai ba ta karewa lafiya. A ina aka taɓa yin zanga-zanga a kwashe lafiya? Ka duba ɗan hayaniyar da aka yi a Kano ba, ‘yar hayaniya ce, amma yara suka yi muguwar ɓanna ba ‘yar ƙanƙanuwa ba. Inda Sheikh abin nan Professor Isa Ali Pantami ya gina wani wuri na koyon kwamfuta na Northwest, ‘yan Bauchi su zo, ‘yan Kano su zo, ‘yan Katsina su zo, duk nan gurin ya zuba kwamfuta sun fi kwamfuta 400. Yara suka farfasa kwamfutocin, suka lalata wurin da aka yi musu don su koyi ilimi. Su ‘yan kudu ba su lalata nasu ba, amma yaran arewa sun lalata nasu sakamakon zanga-zanga. Shi yasa in dai jahilai suke jagoranta al'umma, to al'umma ba za ta taɓa samun nasara ba. Ana ganewa? Idan malaman cikinku masu iliminku suka ce a bari, sun san me yasa aka ce a bari. Idan dattawa suka ce a'a, a'a din. Ko da ake samun saɓani a Najeriya a yi irin rikicin addinin nan, wallahi ban taɓa jin iyayenmu sun ce ku je ku yi ba, sai dai ku bari. A cikin ɗan abin da ake fa, a cikin a bari ake yi fa. Ran da iyaye suka ce a je a yi, to ina ga malam sai dai filin wurin. Lokacin Obasanjo yana shugaban ƙasa da ya zo wani yanki a Kaduna cewa nan ina ba ɗan adam ba ne ya nan wurin, kuma sannan ba da hannu aka yi ba. Ya ce ba ɗan adam ya yi ba, ko ba da hannu aka yi ba, kuma yara ne ƙanana, ƙananan yara, manyan banda su ciki, banda manyan yara kuma banda iyayen yara, wasu ƙanana ne amma sun mai da wurin gari ne iya gari, amma ya koma fili, kana ganin farko zuwa ƙarshe sun sauke duk wani gini, duk wani abin da ake so a sauke sun sauke, sun mai da wurin fili. Sai dai ka zo ka sake allocation. Gaba ɗaya sun rusa shi. Shi yasa fitina farkonta aka sani, ba a san me ba, ba a san ƙarshenta ba. Idan yau aka tada zanga-zanga aka ce revolution revolution, rigima ne zai taso, wasu dama suna nan suna shirin kawo wa ƙasan matsala, sai lokacin za su yi amfani da damar su kisa can, su yi ɓarna can, su fasa nan, sai ya zama civil war, yaƙin cikin gida. Idan ya zama yaƙin cikin gida, kana kallo wani zai zo ya ƙwace ƙanwarka ya je ta fasikanci da ita. Yana da bindiga, yana da yanzu mutane sun zo da bindiga su 100 da bindigu da makami, akwai abin da za ka yi? Shi ne abin da ta faruwa a su Liberia, Sierra Leone da sauransu. Tun har yau ƙasashen ba su dawo ba. Har yau. Don haka kada wani ya mana fatan a yi zanga-zanga a Najeriya, ba alkhairi. Gara mu yi addu'a. E, gara a yi me? A yi addu'a. Matasa dube ku, ku je ku nemi katin zaɓe. Babban zanga-zanga shine katin zaɓe. Wanda bai muku ba ku kada shi. Ko ba haka ba? Yanzu nan da za a zo a yi cewa duk wanda kowa ya fito da katin zaɓen shi, ai wani nan ba zai fita masallacin nan ba. Dan ba ku da shi. Kuma sannan in kun tashi zaɓen a ce kar ku zaɓi wannan, ku zaɓi wannan. Eh? Yanzu lokacin da za a yi zaɓen nan, menene ba mu gaya wa mutane ba? Wani mutum yana da hanya da zai samu wasu bayanan da kai baka da wannan hanya. Duk abin da za mu haska a al'ummanmu, inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Mun nuna wa jama'anmu, sai wasu suna ganin abin ba haka ba ne, amma kila yanzu sun gane, kila ko ba washe yana cewa jiki ne ta aiko alhajin jiki. Sa kullum a riƙa sauraron me aka hango maku. Allah ya gyara zuciyarmu. Ai an zo inda za a tsaya ko? Okay, akwai dan saura kaɗan, to mu ƙarasa. To yanzu dai annabi ya ba su labarin an kashe wa? An kashe Kisra. Fa haddaqa fi wajhin nabi, suka yi wa annabi ƙuri, suna mamaki, wace irin magana kake cewa an kashe Kisra? Wa badati dahshatu ala wajhaihima, wajhaihima, fuskokin su biyu. Mamaki ya bayyana a fuskar su, suka yi wa annabi ƙuri, suna ainihin cike da mamaki. Wa menene ya faru?
Wa qala, suka ce, atadari ma taqulu? A'a, wai shin ka ma san abin da kake faɗi kuwa? Magana fa ake, Kisra fa kake magana kan shi. Ana ganewa? Anaktubu bi zalika libazana, kana nufin wannan magana da ka faɗa mu rubuta wa sarkin mu Bazana mu ce ga abin da ka faɗa, ka yadda? Irin ana bashi tsoro ko? Kala, annabi ya ce na'am, ga ma ƙarin bayani, wa qula lahu, ku ce wa Bazana, inna dini, wannan musuluncin nawa, sayablugu ma wasala ilaihi mulku Kisra. Duk inda mulkin Kisra ya kai, sai addini na ya kai wurin, musulunci na sai ya je wurin. Eh, to kaji, wa innaka in aslamta, kuma ku gaya wa sarkinku, in ka musulunta, a aqaituka ma ta hata yadai ka, zan baka abin da ke ƙarƙashin ka, zan barka a mulkin ka, ba zan cire ka ba. Ba abin da suke mawa ba kenan? Eh, zan baka abin da ke ƙarƙashin ka, wa mallaktuka ala qaumika, zan maida ka kai ne shugaban mutanenka. Eh, to ko dai mu tsaya nan? A to sai dai mu tsaya nan, dan in dai ba nan aka tsaya ba sai dai a gama yau, kuma muna iya kai 9. An lura? Eh, wannan dai labari sai mu ce mai son jin ƙarshe sai ya zo rana ita kenan. Ya aka kare? Zan so in ji ya aka kare. Ko ba haka ba? Saboda wannan an ɗauko magana babba. Kai, malam, manzon Allah ya sha fama. Manzon Allah ya yi aiki. Yasa lokacin da Allah ta'ala ya ba shi zaɓi, yana so ya koma ga Allah ko zai ci gaba da zaman duniya. Aikin shi dai ya riga ya isar da sako, ya gama aiki. Annabi ya ce ilar rafiqil a'la, na fi so in koma wurinka ya Allah. Ka san mu abin da yasa ba mu so mu mutu yanzu. Dalili shine na farko dai ba mu tsina na komi dan lahira ba. Na farko kenan. Ba abin da za mu iya nunawa wanda muka yi dan lahira. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Allahn da muke gudun mu koma wurin shi dama ba mu san shi ba. Rigima ce muke kamar mun san Allah, amma alamu na gwada ba mu san Allah ba. Amma wallahi da mun san Allah, kuma mun san abin da Allah ya tanada, da an ce zo ka je wurin Allah gani kake amma alfarma da gudu zaka. Shi yasa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san abin da aka yi musu tanadi ba na ainihin qurratu a'yun, wato farin idan ko abin nan. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama muna tunatar da 'yan uwa, musamman matasa maza da mata, wanda baya da PVC, Permanent Voters Card, ko ya je ya yi. Haka ya kamata. Idan zaɓe ya zo, ka duba mutumin da ya dace ka zaɓe shi. Mu ba lalle mu gaya ma wanda za ka zaɓa ba. Abin da muke cewa shine ka dai zaɓi na ƙwarai. Wanda ba ya da katin zaɓe ya yi maza maza ya je yi katin zaɓe. Ana yi online, kuma ana yi a abin nan ainihin manual, suna zuwa suna yin mutane. Kuma mun ji cewa shugaban INEC ya sauka, kuma an naɗa wani sabo. Wanda aka naɗa, Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon yin adalci. Kuma muna kira ga hukumar INEC da gwamnatin tarayya, babu ko shakka wannan rabon katin zaɓe da ake ba mu gamsu da shi ba. Ba mu gamsu ba, domin aikin baya sauri. Mutane da yawa suna yin layi, wani sai ya sati yana zuwa bai samu ba. Ya kamata a ɗau mataki a ware ma'aikata ta musamman, duk mai son katin zaɓe ya je wajen ya karɓa a lokacin da ya abin nan yake da ainihin convenience na lokaci da yake da shi. Ba zai yi mutum ya baro wurin aikinsa yau ya zo layin katin zaɓe ba, bai samu ba, gobe ya baro wurin aikinsa bai samu ba, jibi ya baro wurin aikinsa bai samu ba, kuma yana aiki ƙarƙashin wasu. Wannan ba zai yiwu ba. Don haka haƙƙin ɗan ƙasa ne a ba shi dama ya yi zaɓe, kuma ɗan ƙasa ba zai iya zaɓe ba sai yana da katin mai zaɓe. Muna kira ga gwamnatin tarayya a faɗaɗa lokacin yi wa mutane katin zaɓe, domin wannan yadda ake ba da katin zaɓen ba mu gamsu ba, ba mu gamsu ba, ba mu gamsu ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Muna fatan za a gyara. Idan ba ku gyara ba, to fa ba shawara za mu ba ku ba, gaba taratsi za mu muku, kuma kun san abin da haka yake nufi. Allah ya ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.